Farin ciki matuƙa da gaske da wannan falala da ni'ima da Allah Maɗaukaki ya yi mana ita, ya bani ita a ƙarƙashin hukumar alhazan nan da ainihin wato mai adalci da take gudanar da ainihin wato ayyukan alkhairai ga alhazai da kuma kyawawan manufofi ga jiha da ƙasa baki ɗaya. To ƙarƙashin wannan Allah Maɗaukaki ya haifar da wannan alkhairi, ya ƙarar da wannan alkhairi. Saboda haka ina da godiya ga mai girma DG, shugaban wannan hukuma mai adalci. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa nasara.
Farin ciki malam yake ciki?
Ina cikin farin ciki matuƙar ƙwarai da gaske, wanda ba zai iya kamantuwa ma misalta ba. Sai dai kawai in ce kamar yadda Larabawa ke cewa lakan nasimal banafsaj. Wannan shine ainihin wato abin da zan iya ɗan abin nan ɗin wannan.
To wani ka iya cewa dama akwai ita wannan soyayya ne kafin tahowa nan, ko kuma nan aka haɗu?
Eh to, a yanzun dai kam babu abin nan ɗin wannan, a nan ɗin ne Allah Maɗaukaki ya haɗa wannan gaba ɗaya gagarumar abu kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma abin da ya kawo haka, malama ce babba mai karantarwa da addini, sannan kuma tana daga cikin malaman bita. To wannan idan mu haɗu mu gina addini, Allah Maɗaukaki ya sa na yi nazari, kuma ni ma muka tattaru akan cewa lallai ya kamata mu gudanar da ibadar aure, domin ba duk ne zai iya bari a ce a ci gaba da ayyuka na addini ba, in dai ba yana da buƙatar a yi hakan ba. Mu ko dama abu ne da ya zama lazim gare mu, da'awa zuwa ga addinin Allah.
على فرائض الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم أو تسليم بإحسان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما
Shagari walle.